Muna tare da malaminmu Shak Abul Fatai Sani Attijani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shehu.
Yawwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki, ikon Allah.
Ikon Allah shehi na, Allah taimake ka, Allah taimake ka shehi na.
To barka da wannan lokaci, barka kuma da wannan maudu'i da aka kawo, wannan bako ya zo ya gabatar.
Masha Allah.
Daga farko insha Allah tabaraka wa ta'ala, kirana na farko a wannan kiran da zan yi, ina da wani istifsari dan tsokaci kaman haka, sannan kuma da tambayoyi wa bakonka da ya zo ya gabatar da wannan maudu'i na kafirta sabon annabi.
Na'am. Eh. To bismillah. Bismillah.
To, masha Allah. Abu na farko, istifsari na na farko, idan bakonka yana ji na shi idan malam yana bin ka'idan ilimi, ya san me ake kira ilimi.
Eh.
Malamai abin da suka gaya mana a wajen al'adillatu shar'iyya, kawo dalilai na shari'a wajen abin da za ka yi kafa hujja da shi. Abu na farko, abubuwan da ake kafa hujja da shi, number one alqur'ani, na biyu sunnar manzon Allah, na uku ijma'i, na huɗu kiyasi.
Sallallahu alaihi wasallam. Hmm.
Idan malam bai yadda da dukkan sauran ba, muna da ittifaki da shi ya yadda alqur'ani ya fi dukkan waɗannan abubuwan da na lissafa. Alqur'ani ya fi hadisi, alqur'ani ya fi ijma'i, alqur'ani ya fi kiyasi. Wannan babu shakka akan haka. To idan haka ne, malam kar ya mai da mu upside down. Lokacin da ka tafi zaka fara gabatar da maudu'i, ba kala wane kala wane kala wane zaka fara yi ba. Abinda zaka fara yi shine sai ka fara da cewa qala Allahu ta'ala, Allah ubangiji ya ce. Allah me ya ce akan sahabban annabi? Me ya faɗa? Idan ka faɗa abin da Allah ya faɗa, sai ka ce to ga hadisin annabi ma a Bukhari ko a Muslim an ce kaza, Allah ya ce kaza. Idan ka faɗa haka, to sai mu gane cewa malam ya yi mana istidlali mai kyau. Amma ba ka fara buɗo littafi al-Imam al-Ghazali ya ce, al-Imam al-Ghazali ya ce, bayan ga Allah. Ina ka kai Allah? Allah zaka fara ɗaukowa, me Allah ya ce? Duk abin da zaka faɗa, Allah shi ya turo annabi Muhammadu da addini.
Bari tuna
In ya san Sayyidina Umaru zai cutar da mu, zai fara gaya mana cewa Sayyidina Umaru azzalimi ne a cikin Alkur'ani, kamar yadda ya gaya mana shedan azzalimi ne, Fir'auna azzalimi ne, wani wani azzalimi ne.
ba ka tun nan don a yi ma sai mun karanta idan
Ya bar Sayyidina Umaru yana zaune da annabi Muhammadu zai cutar da addini, Allah ya kasa gaya mana?
ai ba ku yadda ne akwai
Bal abin da muka gani a Alkur'ani shine, idan malam ya haƙuri zai ga Allah yana gaya mana Alkur'ani cewan a wato lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawzul azim.
da kai sauraron da kai aya
Wannan abu na ɗaya kenan da nake son malam ya riƙe, zai yi taliki a kai. Abu na biyu a gurguje, sarki zaki, da akwai masu kira da
shehin
Eh, salamu alaikum malam, ya kuri.
yawa. Abu na biyu, sarki zaki, ana jina?
Malam bari ya kare. Ya kare. Malam hanyan ka ne. Malam bari ka kare. Salamu alaikum, salamu alaikum malam.
Salamu alaikum.
Samu haƙuri.
Wa alaikum salam, sarki zaki, ana jina?
Eh, ana jin ka shehu, ba kai ba, ina magana da Sheikh Malam Adam Mina. Sheikh Malam iya haƙuri.
Yawa, to don Allah malam ya riƙe tambayoyi na, saboda kan na yi tambaya ba amsa mun ba, ya rubuta su, ya rubuta.
Bauchi ya ce sai da na Usman da Muawiya miyagun mutane don Banu Umayya miyagun mutane,
Eh eh sa iya haƙuri, iya haƙuri Sheikh Malam Adam Mina, bari ya ka kare. Sheikh Malam Adam Mina, iya haƙuri ranan ka ne.
Eh, ya bari in karasa.
Bari ka kare shaka yi maganganunka.
Banu Umayya sai da ke
Bis
Yawa, abu na biyu, sarki zaki, shine
fara kafin
eh.
wa ya ce wa malaminka da ya zo duk abin da ya gani a Sahihul Bukhari ko a Sahihul Muslim ce mai aka yi dukkan su sahihi ne? Malaman hadisin da suka rawaito Bukharin, suka yi sharhin Bukharin, malamai ba su yi ittifaki sun ce duk abin da yake cikin Bukhari sahihi ba ne. Abin da suka gaya mana, ya duba Alfiyatul Iraqi, ya je ya duba sharhi, abin da malamai suka faɗa akan hadisi, suka ce walaysa bis sahihi wadda ifi qasadu fi zahirin lal qat'u wal mu'tamadu.
suka san kafin suwa don kada mu fahimta
In ka ga hadisi an ce sahihi ne, ba lallai yana nufin annabi ya faɗa ba.
Ya haƙuri malam.
ya annabi
In ka ga an ce hadisi da ifi ne, ba lallai yana nufin annabi bai faɗa ba. Wannan abu ne na ilimi, ya kamata malam ya je ya duba. Sannan a gurguje, maganar da nake son in tafi, sarki zaki.
Na'am.
Malam ya kawo maganan cewan hajur a kalman hadisin da Kabiru Kummi, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu.
kuma
To malam ya koma ya je ya duba sanadin hadisin.
kun cewa kan na
Dalilin hadisin nan, wani sahabi ne ya zo ya kawo sukan manzan, ya kawo sukan Sayyidina Ali gurin manzan Allah, saboda annabi ya naɗa Sayyidina Ali shugaba a ƙasan Yaman da za a je a yi.
kai tsakanin na
Annabi ya naɗa Sayyidina Ali. Wani sahabi ya zo ya kawo sukan Sayyidina Ali.
ta kuma ki za mini
Manzo Allah ya ce, yayi hau kan mimbari ya ce, me yasa wasu mutane suke sukan Sayyidina Ali akan wannan abu da na naɗa shi na
Salamu alaikum malam.
haka ku yi tambaya ba rashin kunya ba rashin ta ɗaya
ƙasan Yaman? Manzo Allah sai ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Wani Masoyinsa ko na zamo shugabansa a faɗin malam muje wanda na zamo shugabansa, to Sayyidina Ali shugabansa ne saboda ni na naɗa shi a Yaman.
Ah, ina zuwa.
Amma manzo Allah baya nufin cewa wannan hadisi yana nufin Sayyidina Ali ne zai
Ai faɗe bayar da shi mana.
Salamu alaikum malam.
zama khalifa Kuma Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, shaka Shehu, ina zuwa, ina zuwa.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum malam. Shak
Baya ne.
A eh, okay.
A tambaye mai ansa insha Allah.
Oh,
Amma ba irin
Sarki zaki ba batun tambaya a nan, yanda ya shigo dole sai an mai taliki.
Idan na
Eh, ina zuwa, ina zuwa. Ah, ina zuwa malam. Eh, ah, malam.
Ƙarya wa Imamul Ghazali, ya saurare mu.
Ina zuwa, ina zuwa.
Littattafan Imamul Ghazali ga su.
Salamu alaikum, salamu alaikum shek.
Imamul Ghazali ya faɗa Maganan da yake Imamul Ghazali ya faɗa kan Sayyidina Umar ƙarya ne.
Salamu alaikum. Eh, ina zuwa, ina zuwa. Don Allah Sheikh Abdul Fatah, ina zuwa. Sheikh, ina zuwa. Malam, don Allah malam. Eh, malam zauna, malam zauna, ya kuri, ba mu ganin ka da kyau. Ya kuri malam. Zauna.
Ka ce yayi tambaya.
Eh, naji, ina zuwa, naji, ina zuwa. Don Allah malam, da ka aje kamaran da kyau mu ganka da kyau, ya kuri malam. Ba mu ganin ka. Very good, very good malam. Okay. Eh malam, ba mu jin maganan ka, networking kama yana break. Maganan ka na off and on, shi yasa ba mu jin maganan ka, ya kuri malam. Aha.
Yanzu fa?
Yanzu muna jin ka, very good. Yasa malam, da ka kwantar da hankalinka, ya haƙuri malam. Ya haƙuri.
Ya yi tambaya. Amma idan ya faɗi magana rashin kunya,
Eh, ya haƙuri. A malam, ya haƙuri, malam, ya haƙuri, malam, shi na ai shi na ce kowa ya shiru, malam ya haƙuri. Kwantar da hankalinka. Tambaya. A'a, tambaya yake yi, tambaya yake yi yanzu.
Tambaya ne ya Maganar Imamul Ghazali ne ya bari
Yanzu tambaya yake yi.
I am a lawyer by profession. I know what is question.
Okay, ina zuwa. Okay, malam, kai lawyer ne, mun understand. Amma malam, ya haƙuri, kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka.
Ni lauya ne, na san menene. Yayi tambaya ta kuka ce za a yi ba kunya ba.
Ka gaya wa malam ya to ya bani minti 3, zan sauka yanzu, ya bani minti 3 in karanta Imamul Ghazali.
Malam. Okay, malam, ya haƙuri. Ma a
Kuma ya gaya shi labarin ayi rubutu.
Labarin wa?
Ya ba mu minti 3 mu karanta maganar Imamul Ghazali da maganar Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani.
Labarin shehi shi ɗaya rubutu zan karanta miki ya mini rashin kunya.
Ai ya kira su har yana cewa Shehu Ibrahim Islam.
A a a malam Malam Adam, Sharif Adam, Sharif Adam, Sharif Adam,
To ya bari mu sa Shehu Ibrahim ya kafirta shi a gurin da
Aka ta
Sharif Adam, da ka samu haƙuri, da ka samu haƙuri.
Ba zan karanta maganar Shehu Ibrahim ba, na hakura, ga tambayoyi a
Yanzu Okay, wai tambaya yanzu, wai tambaya zai yi malam, yanzu wai tambaya zai yi. Malam, da ka kwantar da hankalinka saboda ma shaka fata, ina zuwa, shaka fata, ina zuwa.
To yayi.
Malam, ranan ka ne.
Tambaya.
Malam, da ka kwantar da hankalinka. Ah, malam, da ka kwantar da hankalinka. In an gama, she kai maganganunka, kai maganganunka.
A randa. A'a, na san da ba zai gama ba, yayi tambaya ba hayaniya ba. Baka ji ya fara da cewa na zo na kafirta
Okay, to yanzu malam.
Ka san me kake faɗa? Ina karanta ma ayoyin Allah kana cewa hayaniya, ayoyin Allah ne hayaniya ko hadisa ne?
You are enlightened. Is that question?
To shikenan, bari ya tambayarsa malam, shikenan, bari ya tambayarsa. Bismillah shehu.
Tambaya na na farko.
Eh.
Tambaya na na farko.
Na'am.
Wannan hadisi da malam ya kawo na hajjura Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Washe garin manzon Allah ya fita yayi sallah. Shin tambayar ita ce, kafirta Sayyidina Umaru da malam yayi, muna son ya kawo mana yadda Annabi Muhammadu ko Sayyidina Ali ko Sayyidatuna Fatima ko Shehu Tijjani da yake ƙaryan yana bi ko Shehu Ibrahim yadda suka kafirta Sayyidina Umaru saboda wannan abin. Ya kawo mana da nassi sarihi. Idan ba haka ba bai kawo mana ba, ma'ana shi ya kafirta, dan ya ce wanda bai kafirta Sayyidina Umaru ba shi ma kafiri ne. Manzo Allah ba mu ga ya kafirta Sayyidina Umaru ba, kaga ya kafirta Annabi kenan shi. Ba mu ga Sayyidina Ali ya kafirta Sayyidina Umaru ba, shi ya kafirta Annabi ke, ya kafirta Sayyidina Ali kenan. Ba mu ga na Fatima ta kafirta Sayyidina Umaru ba, ma'ana ya kafirta na Fatima da wayo. Dole zai kawo wannan. Tambaya na ɗaya kenan. Tambaya na biyu da malam yake gada mana cewa shi ɗin nan shi jinin manzo Allah ne, ina tambayar sa da a nan kan mimbarinka ya gaya mana salsalansa ta ina ya zamanto jinin Annabi Muhammadu, salsalarsa kawai.
To malam, ina record tambayan. Malam Adam, ina record tambayan duka, zan play maka, ya kuri malam, ina record tambayan da yake. Eh, na yanzu haka. Okay, to shikenan, to okay, malam ba da amsa.
Ina jin sa.
To malam ba da amsa, malam ba da amsa. Bismillah malam.
Amma maganan bai clear sosai ba, dan Mai ta min tambayar shi. In summary.
Kai.
Ga gani nan.
Malam, ga tambayan da ya da farko, wai to In play ko dai ya sake maimaita, wai zai sake maimaita maka tambayan da ya da farko.
In maimaita ni.
A'a, kada ya maimaita, in summary ka gaya min me ya faɗa.
Okay, malam yana tambayan cewa wai ka karanta littafi na Bashir Ibrahim, sa'annan ka ce kai ɗan tarikar Tijjaniya ne, kuma ka ce kana duk malluma ya kamata a kafurta, ya sunan shiga sai na Umar. To yanzu ina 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 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafurta Sayyidina Umar, ina sai Sayyidina Umar, Sayyidina Ali da sauransu.
A ina annabi ya kafirta Sayyidina Umar? Sayyidina Ali.
Sa'annan kuma ina Shehu Tijjani ya kafurta Sayyidina Umar? Na kuma cikin littafin da ka karanta na Shehu Ibrahim, na Shehu Ibrahim da kansa ya kafurta Sayyidina Umar. Sa'annan kuma ka ce duk wanda bai kafurtar da wayannan mutane ba, shi ma ya kafurta. So saboda yau na kuma na Fadima kan kanta ta kafurta Sayyidina Umar, saboda ita ma kafura ce, saboda bata kafurta Sayyidina Umar ba.
Yawwa.
To sai tambaya da baka ƙara samun
A ji shi mu mai ɗaya bayan ɗaya, ya kuri wa mai ɗaya.
To kada ka ka
Farko na fara ba da ansa, sharaf, na fara ba da ansa.
To.
Na farko, Annabi ya ce ma Umar, "Ku tashi ku ba ni wuri," ya yi fushi da su. Wanda annabi ya yi fushi da shi yana buƙatar sai Shehu Ibrahim ya zo ya gaya mishi matsayin shi. Ni ina da hankalin da zan gane duk wanda annabi ya fushi da shi, ba sai Shehu Ibrahim ya zo ya gaya mini matsayin shi ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, Maulan mu Shehu Ibrahim abin da ya kawo shine Abubakar da Umar sun yi rashin kunya a gaban annabi, aya ya sauka ya yi musu fada. Wannan Isiriya kada a mutane.
Ƙarya ne.
Sannan abu na uku, idan aka ce Fatima ba ta kafurta Sayyidina Umaru ba, to bari ka ji ta kafurta su. A yayin da Umaru ya zo ya nemi a ba shi wuta ya sa a gidan Nana Fatima. Sai Nana Fatima da ta
A'udhu billahi.
Mai Alkurani.
so sai ta ce, "La adali bi qaumin hadaru aswa'a mahadarin minkum, taraktum Rasulallah satan baina aidina." Take ganin al'umman da ta zo da mummunan aikin irin wanda kuka zo da shi ba, kun bar mana gawan annabi, kun ki tsayawa ku yi jana'izar annabi, kun bar mana shi. Wannan yana neman malami da zai gaya mishi bai kafurta mishi ko kuma a ce
To sarki zaki, gashi sarki zaki, kana ji na?
Na muna jin ka.
Ka gaya wa malam wai ruwayan nan da yake kawowa menene ingancin ta?
wai ni na ce duk malamin da bai kafurta Umaru ba,
Shin mutawatira ce ko riwaya ce ahadi? Yanzu shi
To,
shi ma kafiri ne.
da riwaya ahadi zai kawar da Qur'ani, Allah ya ce ya yarda da Sayyidina Umaru, shi kuma ya ɗauko riwaya wacce take ahadi ya kawar da Alqur'ani.
Sarki manta shi za ki kar ka manta ai mini a ranar yi maka magana cewa malamai sun tayo su tsaya
To yanzu sarki zaki, tambaya na biyu, ni zan sauka ne, zan sauka ne, tambaya na biyu.
To, To na ji, bari ya sauka wannan, she mu tambaye shi da biyu.
wani da
Oh, don Allah masu kira wannan layi ku ya haƙuri.
Na
Eh, bismillah.
In dai faɗi hukunci sai sauran mutane su yi hukunci. Wanda ya yi ma annabi kaza mai hukuncin shi, kuma Umaru ya yi ma annabi, mutane su yi hukunci.
To sarki zaki, tambaya.
Amma cewa Umaru kafin
To,
Ya yi haƙuri, zan mai tambaya ɗaya a nan, ka ce mai kar ya shige wannan gaban, tambaya ɗaya ce kawai, ba yawa, tambaya ɗaya ce.
kuma gaya maka cewa zan yi rana da kai maka zaki an mun yi haka cewa
To, na
Don Allah sarki zaki ya tsaya, kar ya shige gurin.
na ce kuma ga shi ya ce ni na ce duk malami mai kafirta Umaru ba, to na Fatima ta kafirta su sama
Sarki zaki,
To, masha Allah, wai na Fadima ma ta kafirta Umaru.
da kuma
To, bismillah.
shi da ga tambaya ɗaya, bai kaga bai kawo ba, tambaya ɗaya.
ga Fir'auna, ga
Eh,
Ya ce wanda ya yi wa annabi rashin kunya ga hukuncinsa, tambayar shi ne ya zai yi da hadisi?
Adawa, ga Samudawa, amma duk da haka Fatima ta ce ta ga mummunan aiki irin na ba ku da
Malam ya ba mu amsa akan hadisin manzon Allah wajen sulhul Hudaybiya. Annabi ya rubuta, Sayyidina Ali ya rubuta sunan annabi, annabi ya ce ya goge, Sayyidina Ali ya ce ba zai goge ba.
yadda.
Me ya matsayin Sayyidina Ali da annabi ya ce ya goge sunansa ya ce ba zai goge ba?
To, malam, wai tambayar sa na ƙarshe duka shine inda a yau a Sayyidina Ali shi ma wai ka ce wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga matsayin shi a cikin ga matsayin shi kafuri ne.
Tambaya mana shi.
To yanzu Sayyidina Ali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya goge suna, da ya ce ba dai goge ba, na matsayin Sayyidina Ali?
To a'a, Da kunni ne ba yanzu na gama bayani cewa wannan hadisin ga hadisi a cikin Hasa'isu Amirul Mu'minin na Imamun Nasa'i, ba haka aka yi ba. Suhailu ibn Amr ne ya ce ya goce.
Jina zaki To wai wannan hadisi wai ba haka ba ne, wai ƙarya ne, wannan hadisi ba haka ba ne.
Ya ga hadisi a Sahih Bukhari, shi ya ɗauko hadisin da ya ga dama ya fassara yanda yake so. Mu kuma mun ɗauko ya ce ba haka aka yi ba, to mu ma nashi ba haka aka yi ba.
Jina zaki.
Ka gani ko?
Masha Allah.
Sannan kuma sarki zaki.
Na'am.
Ga maganar Shehu Ibrahim daga ƙarshe. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu abin da ya ce a cikin diwaninsa, ya ce kama sa'idal maduna wa zkur imamu Abubakar al-Atqal.
Don Allah masu kira wannan layi ku daina.
Wa kal ayatul kubra al-muzaffaru man gada sirajan wa faruqan wa dhakal mu'ayyidu.
To,
Shehu Ibrahim yana yaban Sayyidina Umar, wanda ya zo ya kafirta Sayyidina Umar da sunan Shehu Ibrahim shine arni.
Rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera.
To.
Ga Shehu Tijjani, ga Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani.
Ina zuwa. Salamu alaikum.
Al-Imam al-Ghazali
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ƙarya, abin da ya faɗa na al-Imam al-Ghazali ƙarya ne.
Salamu alaikum.
Ne in ya isa ya bari karanta magana al-Imam al-Ghazali, ga littafi a gabana.
Oh. Eh, salamu alaikum. Shehu, ina gani da ya kamata mu sa maka lokaci kai, wallahi ka fito sosai, Sheikh Malam Abu Fatai.
Ya fassara.
Ya kamata muna ni.
In ya isa ni sarki zaki ina gayyatar Adam ne na muƙabala akan wannan abin na Sayyidina Umaru da maganganun da ya danganta wa Shehu Ibrahim da sa Imam al-Ghazali na ƙarya.
Insha Allah.
Sa ya zo a zauna da shi.
Insha Allah zan gaya masa haka.
Bai taɓa saba.
Oh, don Allah masu kira wannan layi ku daina saboda Allah, saboda Annabi, ku yi haƙuri.
Adam ne ina gayyatar ka muƙabala akan wannan maganganun ƙarya
Insha Allah zan kira shi akan haka.
Abubuwa ne baka fahimta ba.
Salamu alaikum Sheikh, salamu alaikum Sheikh Malam Abu Fatai. Iya kuri, iya kuri. Da bari mu kare shan kira she mu yi wannan mukabala an Allah ya da kuma zan gaya masa.
To a'a sarki zaki, kafin na sauka ka gaya mai cewa ina gayyatar sa muƙabala.
Insha Allah. Salamu alaikum Sheikh Adam, Sheikh Adam. Sheikh Adam, ya kuri da mu tsaya da iko Allah, bayan wannan za mu aje mukabala kai da Sheikh Abu Fatai in Allah ya yarda.
Kuma baka tambayan ƙarshe sarki zaki, ya gaya mana nasabar sa ya aka yi sharifi.
Insha Insha Allah na tambaye shi, insha Allah na tambaye shi, ya kuri.
Shi ne aka yi ya zama sharifi.
Insha Allah mu ya kuri, mu ya kuri.
Ya zo yana kafirta Sayyidina Umaru.
Mu ya kuri don Allah ya insha Allah na tambaye shi, ya kuri. Bismillah, ya kuri.
Inna ma yuridu
Eh, to kai. Assalamu alaikum Sheikh.
In ya isa ya amsa gayyan muƙabala ya amsa.
Insha Allah Sheikh Abu Fatah, da ikon Allah zan kira shi ta kasa, insha Allah zai amsa, da ikon Allah mun amsa.
Ba damuwa, ba damuwa, zan dawo sarki zaki, zan dawo.
Na gode. Na gode, na gode. Alright, to shikenan.
Wallahi sai mun fallasa muku shehin nan ba a nan.
Jama'a, A ya kuri, yanzu na ajiye, ya kuri.
Sai mun fallasa muku. Inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Karanto mana ayan da Allah ya ce.
A Shehu ya kuri, ya sauka, ya sauka, ya sauka. Wani mu ɗauki second caller. Don Allah masu kiran wannan layi ku daina kiran wannan layi. Masu kiran wannan layi ku daina. A Shehu, salamu alaikum. Salamu alaikum Shehu, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mala Sadu Sunna ba kai ba, ya kuri. Shehu ya kuri, tsaya ina zuwa. Yanzu Mala Sadu Sunna dai maka tambaya, Shehu mu doki tambaya na biyu. Don Allah don Annabi da Shehu kwatar da hankalinka, ya kuri. Masu kiran wannan layi ku daina kiran wannan layi da muke program saboda Allah.
Tambaya wanda ya sa cin mutunci za mu muka shi kan malamin, ni ba sa'an ku ba ne. Ni ba sa'an ku ba ne. Duk wanda
Eh, Shehu ya kuri, tsaya, Shehu ya kuri.
Ana lahi ban ga labarin.
Na Shehu ya kuri, eh bai dai tambaya, bismillah. To bismillah Shehu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين.
To muna ji. Muna ji.
A'a, to ai ina ganin abin da ya kamata ya saurara ne tukunna. Ina ganin wanda duk yake da abin da zai faɗa in an zo irin wannan gurin natsuwa yake yi.
Na'am.
Ya saurari mai ka taho da shi. Yanzu ya tsaya zai saurara?
Yanzu ya tsaya, bismillah, ya tsaya, bismillah.
Na farko dai gaskiya kamar yadda Abul Fatih ya nema, ka san yana da program ranar Laraba banda Lahadi.
Na'am. Na'am.
To ranar Laraba zan zo zan warware karatun da ya duka, sannan Lahadi ta sama wannan matsalar ina buƙatar mu debate da shi. Maganan cewa kafi ƙarfin wani bata ma taso ba. A yanzu fagen karatu ka shigo. Tunda ka shigo fagen karatu, ba kai za ka hukunci kafi ƙarfin wani ba. In an tattauna da kai, masu saurare ne za su yi hukunci cewa kafi ƙarfin wani ko an fi ƙarfin ka.
Ai ba Ba mai gida yi
Wannan shine abu na farko.
To.
Kai maka fita.
Bismillah, bismillah Shehu.
Ana jin ta, sarki?
Eh, bismillah, bismillah, yi tambaya, yi tambaya malam, bismillah.
Maganan da nake so in faɗa na farko, sarki, kowa ya san ina da saɓani da 'yan Tijjaniya a wasu gurare.
Eh.
Amma magana na adalci, abin da Allah ya faɗa cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu.
Na'am.
Wannan mutumin da ya zo yake claiming yake cewa ɗan Tijjaniya ne, ƙarya yake, ba ɗan Tijjaniya ba ne. Irin su su ake ce musu 'yan Shi'a koyayyu, amma a tsakiyar musulmi. Tafsirin da ya fara yin hujja da shi shine Tafsir na Shehu Ibrahim.
A Asaduna kuma.
Idan ya tafi a mujalladi na 5 ɗinsa, lokacin da yake
Ya kira
Salamu alaikum Malam Adam, Malam Shek Asad, ya kuri ya kuri zai wuya. Salamu alaikum Malam Adam. Malam Adam. Malam Adam.
Don ni ba Tijaniya, abin mamaki wani. Ku da kanku kun kafurta gumi. Sannan bari in baka labari kamar ila Iblis.
Malam Adam. Salamu alaikum Shek Adam. Shek Adam.
A sarki zaki.
Ya kuri Shek Adam.
Sarki zaki. Bai fushi.
Eh, to ya kuri, ya kuri Shek Adam, ya kuri Shek Adam, bari ya tambaya, ya kuri Shek Adam, ya kuri, bari ya tambaya sai kare. Tambaya kawai zai yi don Allah, Shek Adam.
Ni na ce na taɓa ƙaryata ka, na taɓa cewa kai ba ba ne, na taɓa cewa kai ba izala ba ne, za ka ce ni ƙarya nake yi. Kuma an faɗa.
Ai
Salamu alaikum Shek Adam.
Da na ce ƙarya kake yi, yanzu abin da ya kamata ya lizumce ni in kawo dalili.
Allah, Shek Adam, Shek Adam, Shek Adam.
Abin da ya lizumce ni kenan.
Don Allah Shek Adam.
A shekarunka yanzu ya kamata a ce
Don Allah Shek Adam, Shek Adam, Shek Adam, da ka zauna ka saurare da ya kuri saboda Allah Shehu. Ya kuri, ya kuri, bari ya magana. Shek Adam, abin da ya sa Shek Adam, Shek Adam, Shek Adam, ya kuri. In ka bari yayi magana sai kare duka, kana da hanya kai ma ka warware maganan da zai yi in ka bari ya kare magana. Ya kuri. Bismillah Malam Asad, Malam Asadus Sunnah.
Malam sarki, maganar da ya fara ya je ya ɗauko filiya da tafsir na Shehu Ibrahim a cikin Suratul Hujurat.
Eh.
Da ya ce nazalar fi mujadalati Abi Bakar nan Umar, ai ayar ba wai kan Umar take magana ba fa shi kadai.
Eh.
Matsala aka samu, wata matsala tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar. Umar ya ce ga ra'ayin shi, Abubakar ya ce ga ra'ayin shi. Sai sautin su ya ɗaga a gaban Annabi.
Eh.
Idan da a ce yana fahimtar Qur'ani, tare da wannan abin ya faru a gaban Annabi, da Allah ya tashi bai ce masa kafare ba. Farkon abin da Allah ya buɗe ayar da shi cewa ya ayyuhal ladina amanu. Kaga sai da ya ce musu ya ku masu imani, sannan ya ce ga doka, la tarfa'u aswatakum fawqa, la tarfa'u aswatakum, kada ku daga sautin ku a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa na faɗa maka, Shehu Ibrahim da ya kawo wannan, ya duba ɗaya ɓangaren shafin da ya gama kawo wa antum la tash'uru, sai ya ce falamma nazala, lokacin da wannan aya ta sauka, sara Umaru la yukallimu rasulullahi illa wa sa'alahu amma qala. Daga wannan lokaci Umar bai tambaya Annabi akan wani abu akan abin da zai faɗa, min shiddati khabdi sautihi.
Oh, Sheikh Adam.
Wato illa wa sa'ala amma qala min shiddati khabdi sautihi, wato sai ya tambayi Annabi abin da zai tambaye shi, sannan saboda tsananin yin ƙasa ƙasa da muryar shi a gaban Annabi, sannan sai ya ce fa nazzala, sai kuma ta sake sauka.
Sheikh Adam.
Sai ta ce innal ladina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. Kaga maganar Shehu Ibrahim yayi ha'inci a ciki da ya kawo wancan ɓangaren. Shi Shehu Ibrahim a cikin nan wajen ya ce ma Umaru kafiri, kamar yadda kai ka zo ka faɗa.
To haka haka Sheikh Abdul Fatah yake tambaya.
Ya nuna
Haka Sheikh Abdul Fatah yake tambaya.
Yau a'a, ai gashi ma ya ce falamma nazala sala Umaru la yukallimu rasulullahi illa wa sa'alahu amma qala. Ba yadda za Umar ya tambayi Annabi akan wani abu da zai faɗa face sai ya yi ƙasa ƙasa da muryarsa, ƙasa ƙasa kuma mai tsanani.
To Sheikh ya kiya washe dai ayi masa tambaya kawai. Ya kiya washe dai ayi masa tambaya kawai.
A'a, to ai yanzu sarki, abin da ke faruwa.
Eh.
Wannan fagen da ya zo ya kamata ya sani fagen karatu ya zo.
Na'am.
Inda ma bai shirya ba to bai kamata ya zo ba. Yanzu wannan abin da yake yi hayaniya yake yi dan abin da ya zo yi bai so a gane. Hello?
Na'am, ya sauka, muna kiransa. Ci gaba, bismillah.
Kana ji yanzu mutane na ji na?
Eh, ana jin ka.
Wannan abin da ya zo yana yi hayaniya yake dan bai so mutane su gane karatun. Wannan shi ne. Saboda haka ni zan zo ranar Laraba zan warware duk karatun da ya kuma in ya isa da yake cewa wai yana da ɗalibai, ai yanzu ba ɗalibai da zai yi magana, ai ba ɗalibi ya turo ba, shi ya zo da kan shi. Shi zai zo fagen yanzu ne zai gane cewa ya yi karatu ko bai yi ba. Kaga wannan kenan. Sannan idan muka sake tafiya cikin diwanin Shehu Ibrahim, za mu ga cewa akwai inda Shehu Ibrahim yake faɗa, ya ce ala fazkuru siddiqa sani habibina faqad anfaqa al-amwala ammara anfusa. Ya ce ala, ku saurara, fazkuru siddiqa, ku am kumbaci siddiqu, ya ce sani habibina shine na biyun masoyinmu bayan Annabi Muhammad. Ya ce faqad anfaqa al-amwala, sai na Abubakar ya ci yadda dukiya, sannan ammara anfusa, ya rayar da rayuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce wa har wil ku yi gaugawa ila zikir siraji, zuwa ga ambatan fitila, malazina shine malabar mu, wa za Umarul Faruq mallami waswasa. Wannan shine Umarul Faruq wanda bai taɓa waswasi akan addini ba. Sai ya ce wa salis wa sallis bidun nuraini Usman madihan faqad baddada al amwala fillahi munfisa wa hibbi wazir al badr bab ulumihi Ali Abul Sibtain laysa muqallisa. Kaga inda a ce fahimtarsa da sunan Tijjaniya ita ce fahimtar Shehu Ibrahim, ba yadda za a yi ya ce wa za Umarul Faruq man lam yuwaswasa. Da haka wannan mutumin ƙarya yake yi, ɗan shi'a ne rafidi, kuma kafirin ɗan shi'a rafidi, dan ba wanda zai zo ya kafirta sai da na Umar ya ce shi kuma mu ƙyale shi, bai isa ba, ƙarya yake yi.
Ya sha.
A'a, yawa ya dawo?
A bai dawo ba, zan sake kiran Malam Abdul Fatai da Malam Nasir Ado Musa saboda suna da maganganu da yawa. Bai yadda Malam Abdul Fatai ya magana ba.
Sannan idan ka sake tafiya cikin suratul Tauba ƙarƙashin illa tansuruhu, zaka ga Shehu Ibrahim ya faɗa ciki karara, ya ce duk mutumin da bai yarda da cewa Abubakar Siddiqu sahabi ba ne kafiri ne.
Na'am.
Da haka tare da sabanin da muke da shi da yan Tijjaniya a babin adalci, wannan mutumin ƙarya yake, ba ɗan Tijjaniya ba ne, ɗan shi'a ne, kuma ɗan shi'an ma rafidi. Dukkan dalilan da yake kawowa zaka ji dalilai ne na shi'a. Wannan shine abu na farko cikin abubuwan da ya kawo. Amma zan so a ce ya dawo ne yanzu sarki.
Na'am.
Shi wannan ba sharifi ake ce masa ba?
Eh, Sharif Adam Mina.
Da sharifi da ma'anan shi jikan annabi ne ko?
Na'am. To, na zo da kai, eh, ya kun shi sai bismillah.
Shin ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne, Sharifi jika annabi ne.
To ya zo ya faɗa mana silsilar shi ta hanyar yadda aka ya samu alaka da annabi.
Kamar kan da Malam
Ku kalle shi da kyau ku gani. In ka san annabi ka kalli wannan, ka san ba yadda za a kalli wannan a ce jikan annabi ne.
Na'am. To.
Yawa ya zo ya faɗi silsilarsa, sannan ya ɗauko ƙur'ani ya rantse wa duniya da Allah cewa wallahi in shi ba jikan Annabi Muhammad ba ne, Allah ya lalata rayuwarsa. Idan yanzu wannan zai zo ya ƙarya ce shi jikan annabi ne, maƙaryaci yake yi. Shin idan kai ƙaryan nasabar da ba taka ba, shi ma kama annabi biyayya ne ko ka saba mai? Eh?
Masha Allah. Na'am.
Ya ba annabi ko ya saba ma annabi a wannan ɓangaren? Idan in ka saba ma annabi ka fita musulunci, to ai a nan gurin ya fara cire kanshi a musuluncin kafin ya cire Umar ai.
Na'am.
Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, sarki, da ya dawo da na tambaye shi, idan Allah ya yi umarni a Qur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi umarni, umarninsu yakan fita daga ka'idarsa ta asali ya shiga wasu babubbuka.
Na'am.
Zan baka misali. Yanzu ba Allah ya faɗa ba yana cewa rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya?
Na'am.
Wannan cewa rabbi auzi'ni, Allah ka karfafe ni, umarni ne, amma wannan umarni ne addu'a kake yi, dan ba wanda ya sai ba Allah umarni.
Na'am.
Sannan akwai umarni wanda yake zuwa na shiryarwa a Qur'ani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidinin ila ajalin musamman Faktubuhu. Idan zaka bani bashi sarki, dole ne sai ka yi rubutu? Dole ne?
A ba dole ba ne shi na yi rubutu.
Ba dole ba ne, wannan umarni ne na shiryarwa cewa ga abin da yafi. Amma in na aminta da kai dan zan baka bashi, ba dole ba ne sai na rubuta.
Na'am.
Allah ya ce wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha cikin watan Ramadana, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai farin zare ya bayyana gare ku da bakin zare. Idan an sha ruwa a cikin Ramadana, wajibi ne dole sai na ci gaba da cin abinci bayan shan ruwa?
A'a.
Amma Allah ya ce wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha. Haka Allah ya faɗa. Sannan Allah ya faɗa ya ce fa idza qudiyatis salatu, in an gama sallah ranar Juma'a, sai ya ce fantashiru fil ardi, ku yaɗa a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi. Yanzu ba ya ce fantashiru ba? Shin idan an gama sallah ranar Juma'a dole sai na tafi neman kuɗi?
A'a. Na'am.
To tare da gashi Allah ya umarni, to mu koma kan ayar da ya kawo, ayar wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. A cikin abin da Allah ke yin umarni da annabi akwai wajibi, akwai abin da ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, akwai halal da yin shi da barin shi duka duk ɗaya. Shi yasa kaga Barira da take baiwa mace, lokacin da aka samu matsala, ita an yanta ta ya ce, mijinta bawa ne, yanzu tana da zaɓi in ta ga dama ta zauna da shi ko ta rabu da shi. Da ta tayar da rigima ta ce mijinta sai ya rabu da ita. Mijin ya zo ya same ta yana kuka cewa ta taimake shi, Allah ya jarrabe shi da tsananin santa. Manzon Allah ya tashi, ba kiranta ba, shi ya je gidan ya zauna. Da ya je gidan ya zauna, sai da annabi ya gama magana, ta tambaya annabi ta ce ya Rasulullahi, biko kake ko umarni kake mu? Ta ce dan umarni kake bani in yi, ko ina so ko bana so sai na koma, dan umarnin ka umarnin Allah ne.
Masha Allah.
Idan ko biko kake ya Rasulullah, bana son shi, ba zan iya zama da shi ba. Annabi ya ce a'a, umarnin da na zo da shi ba na dole ba ne. Ya ce mata assalamu alaikum, sai an jima. Saboda haka akwai maganganu da yayi da yawa cikin maganganun da yayi. Da haka wa ya faɗa masa cewa idan sahabi ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ma sun saba mai a Qur'ani, amma bai ce kafirai ba ne.
Amma shin abin da ya faɗi gaskiya ne cewa kamar an ce a ba da littafi ya ki?
A Ba gaskiya ba ne. Abin da ya faɗa yadda hadisin yake, ai dan ba lokaci ne shi yasa na ce maka zan zo zan ruguza karatun shi.
Insha Allah ga sannan
Yadda matsalar ta faru a cikin Sahihul Bukhari.
Na'am.
Kaga hadisin yadda yake, nan ma hudira yau lokacin da wato alamar mutuwa ta gangaro wa annabi, sai aka ce wa fil baiti rijalun, a cikin gidan akwai mutane, a cikinsu akwai Umar dan Khattab. Sai annabi ya ce halin mu aktubu lakum kitaban la tudillu ba'dahu, ku kawo in yi rubutun da ba za ku bace ba bayana. Faqala Umar, sai Umar ya ce inna rasulullahi qad galaba alaihi alwaja'u. Kun san cewa manzon Allah yana ciwon da rashin lafiya ya masa tsanani. Yanzu jiya sarki ai program za mu da kai. Da aka ce kawai ina mara, aka kace da ka sani da an daga program din saboda ban jin daɗi.
Haka ne.
To annabi sai da na Umar ya kalli annabi sanda ya ce a ku tausiya wa annabi halin da yake ciki, kun ga rashin lafiya ya masa tsanani. Annabawa na rashin lafiya ko ba sa yi?
Okay, wato gaskiya sai na Umar ya hana a kawo takarda annabi
Ba hana waye ba, kamar kai da kace jiya da zan zo in yi program
Salamu alaikum.
Wa alaikum Na'am.
kace da ka sani da an ƙyale ni.
Eh, okay, irin wannan.
Sarki zaki minti ɗaya.
Saboda ina mara.
To.
To cewa yi kuna kallon fa annabi kad galaba alaihi alwaja, rashin lafiya ya yi ma annabi tsanani. Hasbuna kitabullahi, littafin Allah ma ya ishe mu. Waqtalafa Ahlul Baiti waqtasamu, sai mutanen da ke gidan, ba fa Umar fa, sai suka dinga saɓani. Fa minhum man yaqulu, a cikin sako wanda yake cewa ku kawo qarribu yaktubu lakum rasulullahi kitaban lan tadillu ba'dahu. Wa minhum man yaqulu, akwai a cikin su wanda yake cewa ma qala Umar, abin da Umar yake faɗa yake cewa ku tausaya wa annabi, rashin lafiya ya masa tsanani. Lokacin da suka yawaita Allah hayaniya wa ikhtilafa da saɓani a gaban manzon Allah, sai annabi ya ce ku ku tashi. To sai malamai suka ce a wannan hadisin, na farko maganar da suke jinginawa suka ce annabi Umar ya ce Umar maganar banza yake, ƙarya suke. Umar bai faɗi wannan a duk ruwayan ba cewa ya hajuru, bai faɗi wannan ba. Na biyu shine a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cikin wannan, Abdullahi dan Mas'ud da ya je kai wa annabi ziyara.
A lokacin da ba shi da lafiya. Da ya kalle shi cewa yayi, ya Rasulullahi, na ganka yu akuwa akan shadida, kana zazzaɓi mai tsanani. Ashfaqa alaihi, saboda yana jin tausayin annabi.
To ma
Faqala, sai manzon Allah ya ce masa, innaka tu akuwa akan shadida, kana zazzaɓi zazzaɓi mai tsanani. Sai ce ni ina yin rashin lafiya da zazzaɓi ba irin naku ba, in na tashi nawa ninnin kamun Allah yake. Ya ce to yanzu kana da ninkin ba ninkin lada kenan? Sai ya ce masa eh, ba wani musulmi da kaza kaza zai same shi. To idan ka lura zaka ga ɗayan biyu zai faru. Da annabi ya ce a kawo a yi rubutu, an rubuta?
Ba rubuta ba.
Idan rubutun wajibi ne kenan annabi ya bar duniya akwai wani wajibi da ba a yi ba.
To, amma malam, tun da ka mana karatu ranar Thursday, Wednesday akan haka, da mu takaita.
Saboda haka yanzu shi wannan da ya zo ya yi maganganun nan, sarki, sai ka dawo da shi.
Insha Allah.
Wannan sai mun yi debate da shi.
Insha Allah. Insha Allah.
Karka ba sarki ba zai gudu ba fa. Kana
A'a, za mu insha Allah.
Wallahi ina iya dakatar da karatu ranar Lahadi, in ya shirya ya dawo a yi debate da shi kan wannan matsalar. Ya yi maganganu yanzu abun mamaki, har da littafin, ka kalli tatsuniya yadda yake kawo ba ka mai tambaya ka ce masa al-Imamul Ghazali duk annabawan da annabi ya haɗu da su a mi'raji ba annabawa ne da suka zo kafin annabi, Allah ya tashe su suka haɗu a can. Amma ya kai al-Imamul Ghazalin da ba a haife shi ba lokacin, amma suka haɗu a can.
To, masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
Wannan maganin daga jinta ka san maganar banza ce, ƙarya ce.
To, masha Allah.
Ya zo yana karanta wa mutane tatsuniya
Mun gode sosai.
da hayaniya kawai. Sannan Yanabi'ul Mawadda da ya kawo hujja da shi littafin Shi'a ne. To ya yi maganganu da dama, sarki. Da maganin na Fatima, Abubakar ya yi fushi da ita. Bai sani ba a cikin littattafan Shi'an da ya taho ya tallata aƙidar su, zan kawo mai guraren da kafin na Fatima ta yi fushi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali ta fara yin fushi.
To, insha Allah za mu zauna da kai ranar Wednesday akan wannan. Allah ya yarda.
Ni ban san me yasa ya tafi ya ki dawowa ba ne.
Za mu saki za mu ta kiran san Allah ya yarda. Za mu ta kiran san
Saboda haka gaskiyar magana ina ƙara akkadawa, sarki. Wannan maganar da ya zo ya faɗa, ya jingina wannan aƙidar da sunan cewa shi ɗan Tijjaniya ne. Tsakani da Allah mu wa 'yan Tijjaniya adalci, ƙarya yake, wannan mutumin ba ɗan Tijjaniya ba ne. Wannan aƙidar ta zagin sahabbai wallahi ba aƙidar 'yan Tijjaniya ba ce.
Masha Allah. Masha Allah.
Yawwa.
Mun gode sosai.
Wannan shine abin da zan faɗa kuma muna jiran shi.
Wallahi mun gode Sheikh Asadus Sunnah, mun gode sosai. To, insha Allah za mu sake zuwa da kai. To, bismillah Sheikh Malam Abdul Fatah, muna tare da kai.
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah. Sarki zaki, barka da wannan aiki, kuma alhamdulillah duk da mutumin naka na ga ya sauka. Kuma abin da ni nake so in ƙara dangane da jawaban da malami yayi yanzu, malamin da ya sauka yanzu.
Na'am.
Akan batun hadisin da yake cewa an zo an samu manzo Allah an ce hajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ya hajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni tambayoyin da nake da su shine, sarki zaki, ran da manzon Allah yayi wannan zazzaɓi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam washe gari Allah fa ya ba annabi dama, annabi ya fita masallaci yayi sallah.
To, malam sai Na'am.
To wai kana ganin manzon Allah da ya fita masallaci yayi sallah ya gano Sayyidina Umaru a lokacin kafiri ne, annabi ya kasa gaya wa sai ka sahabbansa Sayyidina Umaru ya kafirta? Ka ji abu na ɗaya.
Na'am.
Abu na biyu, wannan abin da suke so su yi, suna so su kafirta annabi ne, su kafirta iyalan gidan annabi, su kafirta shehunnai.
Na'am.
Domin dalili shine matuƙar wannan itikadin na cewa duk wanda bai ce Sayyidina Umaru shi ma kafiri ba ne, shi ma kafiri ne, to kaga ai sai a kawo mana gurin da annabi ya ce Sayyidina Umaru kafiri ne. Kaga in ba a kawo ba, wa ka kafirta kenan? Ma'ana ya kafirta annabi da wayo.
Wato maganganunsa ya kafurta annabi ma da wayo kenan.
To ka ce, sarki zaki, wanda ya ce, ka ce duk wanda bai ce Sayyidina Umaru kafiri ba ne shi ma kafiri ne, kuma ba a kawo gurin da manzo Allah ya ce Sayyidina Umaru kafiri ba ne.
Na'am. Na'am.
Fi sabilillahi wa rasulihi. To kaga wa ka kafirta? Manzo Allah ka kafirta.
Na'am. Na'am.
Sannan abu na biyu, wannan bawan Allah, sarki zaki, ƙaryar da ni nake so in bayyana wa jama'a. Ya kawo wata magana ta al-Imam al-Ghazali da ya ƙarya ya ruɗi mutane da ita. To ya je ya duba littafin al-Imam al-Ghazali mai suna Al-Iqtisad fil I'tiqad a shafi na 164, al-Imam al-Ghazali ya kawo magana cewa dukkan ya ce fa yambagi an tastasiba hadhihi al-i'tiqad fi haqqihim.
Wajibi ne, kana ji na sarki zaki?
Muna jin ka sosai, muna jin ka.
Yawwa, Imamul Ghazali ya ce wajibi ne mutum ya yi itikadi cikin girman sahabbai. Ya ce wala tusi'u zanna bihim, kar mutum ya yadda ya muna wa sahabban annabi zato. Ya ce wa aksaru ma yunqalu mukhtara'un bit ta'assubi. Ya ce mafi yawancin abin da ake karɓowa na cewa sahabbai sun yi kaza sun yi kaza, ya ce wannan abubuwa ne da aka kirkire su na ƙarya, na ta'assubanci, na rafidanci. Ya ce fi haƙim a falalan sahabbai. Wala asula lahu, wannan abun bai da asali. Yace wa ma sabata naqluhu fa ta'wilu mutafarriqun ilayhi. Abinda kuma ya tabbata sahabban sun yi, ya ce zaka ga za a iya ma wannan abun tawili ba a zahirin yadda ka faɗa ba. Yanzu shi idan ya ɗauki kalman hajura ɗin nan da yake magana a kai, ya ce zai fassara ta a zahirin ta, sarki zaki, ya zai yi da faɗin manzon Allah a hadisi da manzon Allah yake cewa a nan nabiyul uryan, ni ne annabi al-uryan? Kalman al-uryan a larabci yana nufin tsirara. Yanzu ya isa ya fito ya ce annabi Muhammad ya ce ni ne annabi tsirara? Ba haka ake nufi ba, ba kawai daga ganka kalma ba da ɗan guntun larabcinsa ya je ya ɗauko abubuwa ba ya tance cewa sahihi ya ɗebo da ifi ne, ya je cikin littattafan rafidawa 'yan shi'a, maƙiya annabi, maƙiya sabon manzan, ya zo yana fakewa da Shehu Tijjani Ibrahim, wanda kuma ga maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, maulan mu Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗi falalan sahabbai.
Yan shiya.
Sabon Shehu Tijjani su ma sun kawo, sannan kai ka zo ka fake da Shehu Tijjani. Ta kai wa sarki zaki a cikin wuridin mu na ɗarikan Tijjaniya da safe sai kai tawassuli da Sayyidina Abubakar, kai tawassuli da Sayyidina Umaru, kai tawassuli da Sayyidina Usmanu, kai tawassuli da Sayyidina Aliyu, kai tawassuli da dukkan sabon annabi.
Haka ne. Sosai, sosai.
Sannan a samu wani zindiki kawai ya zo nan gurin yana kafirta Sayyidina Umaru. Kuma abin mamaki da jahilci ba da ilimi ba. Sannan kuma abu na biyu, malamin da ya sauka ya tambaye ni, ai ni ma na tambaye shi, menene abin da zai gwada mana cewa shi sharifi ne?
Na'am.
Ba haka kawai zai zo ya tafi ba, kawai ka ce kai sharifi ne, kai sharifi, ina salsalanka? Kana ganin mutum wani tunkule ne da shi haka kawai ka zo ka ce kai sharifi. To abin da muke so idan ya isa sarki zaki, ba zuwa zai iya tayar da hayaniya ba. Duk wanda ya shigo yana da abin faɗa, dole ya faɗa abin da zai faɗa.
Na'am.
Ya bari a yi karatu a karanta ya da tsare ba ga maganganun Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Sale da wayi da waye da an ɗebo za a karanta. Da sai ya bari a karanta tukunna, sannan in yana da ta cewa ya ce. Kuma sannan da abubuwan da ya faɗa na Ahlul Baiti ba mu musu da shi cewa manzo Allah ya ce taraktu fikum ma tamassaktum bi lam tadillu ba di kitaballahi wa itrati. Annabi ya faɗa haka, amma a ina manzo Allah ya ce dan an ce kitaballahi wa itrati kuma Sayyidina Umar kafiri ne? Duk wanda zai kalli Sayyidina Umar ya kafirta shi shine tataccen arne, ka'inan man kana, kowaye shi, kowaye shi. Wannan shine jawabi da aka. Sarki zaki, na ga Shehu Burhani yana kan layi, kar a sauke ni, Shehu Burhani yi jawabi.
Eh, bismillah. Okay, amma kamin Shehu Ibrahim ya zo akwai Malam Basha kan layi. Shehu Ibrahim ya kuri na zuwa, Malam Nasir Ado Musa ma na zuwa.
Na'am.
To bismillah, Malam Basha muna tare da kai, bismillah Malam Basha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sarki, barka da warhaka, sannun ku da aiki.
Sannu ka dai Malam Basha.
Lada Allah sa mizani, maluman da suka sa baki suka taimaka duka Allah ya saka musu. Kusan abin da mu ma za mu zo mu faɗi maluma suka faɗi nan suka faɗi kenan.
Amin. Na'am.
Amma a taƙaice bawan Allah nan da ya zo zam nan sai yana mai kamar je zo da sirne ya zo ya zuba kura ya tashi, ko dai yana mai yana iko wani da zai iya tilasta shi fahimtar shi a kanmu. Karatun da ya yi nan duka tun da malum mamamina da abin da na son ce kenan sun nemi a zamna da shi batun addini ne, in mun wasa an hallaka. Maluma sun yi ƙoƙari, ga Malam Abdul Fatih ga Sheikh Asadus Sunnah duka sun mika wuya. Ni ma da abin da na so kenan, amma wani abu zan goge da yayi abin shakku.